Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun sha ruwa lafiya a cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar kalaman 'yan siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Sunana Ahmad Rabiu Jayan, wanda muna tare da abokin aiki
Abba Ibrahim Lafazi. Masu sauraro, barkanmu da shan ruwa.
To, a cikin yarda Allah tare da shi za mu gabatar da wannan shiri. Abba Lafazi, ina ga kai tsaye mu shiga cikin al'amuran da suka shafi siyasa. Ka san baya-bayan nan babban labari bai wuce yadda aka dinga samun dambarwa a zauren majalisar dattawa ba, wanda har sai da ta kai ga an dakatar da Sanata Abdul Ningi. Sai dai kuma za a iya cewa baya ta haihu.
To, tun da dai gashi wa'yansu ƙungiyoyi ko in ce wa'yansu mutane daga can Bauchin sun garzaya kotu.
A wannan Laraba akwai wasu mutane da suka haɗar da Sadiq Abubakar, Abdullahi Jibrin, Adamu Hassan, Shafi'u Abdullahi, Magaji Shafi'u, William John, Yahaya Sale, Yusuf Adamu, Adamu Suleiman da kuma Habibu Mamuda, dukkaninsu daga mazaɓar Bauchi ta tsakiya, ma'ana mazaɓar shi kansa Sanata Abdul Ningi, sun garzaya gaban kotu.
Domin suna neman kotu ta kwato musu 'yancin shi Abdul Ningi.
Suna buƙatar kotu ta bayyana waccan dakatarwa da majalisar dattawa ta yi wa Abdul Ningi a matsayin wata dakatarwa da ba a bi ƙa'ida ba, ma'ana abin da ake kiransa illegal, ma'ana an yi ta ne ba bisa ƙa'ida ba.
Wato suna nufin an yi ta dai kai tsaye kenan.
Cikin roƙon da suka yi wa kotu, suna buƙatar kotu ta duba wancan dakatarwa da aka yi wa Abdul Ningi, ta kuma bayar da umarnin janye waccan dakatarwa tare da komawarsa majalisa domin ci gaba da wakiltarsu.
A yankin nasu na Bauchi Central.
Bauchi ta tsakiya ba? Wanda bayan karɓar buƙatar tasu, kotun bata sanya ranar da za ta fara saurarar wannan koke nasu da suka shigar ba.
Amma dai an karɓi ita wannan buƙatar tasu.
An karɓa, amma kotu bata sanya ranar ba. Wala Allah idan aka sanya ranar, masu sauraro kuma za ku ji mu.
Mu ma mun ji ba.
Gaskiya ne, mu koma al'amuran batun siyasa ka'in da na'in. Wato tun bayan da aka kammala zaɓen 2023, da dama daga cikin 'yan siyasa, musamman ahalin jam'iyyar APC, ke ta kiraye-kiraye wai ina makomar wasu daga cikin waɗanda suka yi wa jam'iyyar ta APC takara ne.
Wanda ɗaya daga ciki Sani Lawan Jingau.
Sani Lawan Jingau ya shigo yana bayyana cewa ina makomar waɗanda ko wanda ya wa jam'iyyar APC takarar gwamna, ma'ana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Duk da a ciki ya bayyana wato wata matsaya da yake ganin ya ɗauka a ƙaramar hukumar birni batun shugabanci. Bari mu ji shi.
Ai duk mutumin da zai ce wai kiraye kirayen da nake yanzu saboda wani dalili ne, bata kansa lokaci yake, domin ni hangowa ne da a ce mun je mun rasa, gwara in faɗi gaskiya ya zamanto mun gyara, domin ni dan APC ne, a cikin ta nake kuma babu inda zan je a cikin ta. Amma kuskuren da muka ɗauko ya nuna cewa kamar shugabannin mu basu ma sanya siyasa take tafiya ba.
Jam'iyyar APC?
Babu yanda za a ce ga wanda ya takara wanda shine fi cancanta a ce an ba kowace irin dama, a rinka ɗauko ɗansu mutane wanda suke baka ma san daga ina suke ba, a ce an ba su, ga nasu isu ga wani yana. Mutane dariya suke muku, suna kallon cewa shugaban ƙasar da ake cewa ƙwararre, anya ma ƙwararre ne? Shin shugaban jam'iyyar tamu da Abdullahi Umar Ganduje da ake cewa ƙwararre, mutane suna cewa anya ma ƙwararre ne? Yanzu duba lokacin da aka ce Kwankwaso ya faɗi, dubi yanda aka ɗauko kujera mai kyau aka bashi ta ministan tsaro. Wannan ministan tsaro ta fi kujeru biyar, ba ma ƙwaya biyu irin wanda aka bamu na je kana yi ka a nan jihar Kano ba. A ƙarƙashin ta ma sai da aka ɗauko kujerar Port Authority aka bamu, wanda yake a ƙarƙashin nan Amin Dabo takarar gwamna. Amma yanzu a ce wai kujera ta gagara. Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma ya ci alfarma irin wannan halaccin, domin me? Lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya gama gwamna, shi ya ɗauko ya mara ma baya, tsaya mar da gaskiya, bai zinde shi ba, bai ci duniyarsa ba, bai kuma ha'ince shi ba, sai da tabbatar da shi akan kujera. Haka zalika shi ma Abba, biyayyar da yawa Rabi'u Kwankwaso, kaga shi ma sai da ya saka man da alheri. Kaga yaran nan Bashir Sanata, duk ƙoƙarin da yayi da duk haɗu tashin da duk yaƙin da yayi, aka ɗauko shi aka ce shine wani, har ma nake.
Amma gabanin Bashir Sanata, anya ba a ce Sani Lawan Jingau kamar ya fara raba kafa ba misali a jam'iyyarsa ta APC?
Ai kowa ya sani cewa ni bana motsi, bana raba kafa, bana kuma shagide, kuma bana munafincin siyasa saboda tsayawa bisa gaskiya. Amma ni dan demokradiya ne, kuma dole in kare dan demokradiya. Ji ne wasu yara yan kiɗan kanajo, yan kilaroro, inda ke a jam'iyyar tasu ma ta Kwankwasiya da tafiyar tasu, yan kiɗan kanajo sun zan fara tallata ko su haɗa kai da shi ko su a cikin duniya su. Ai wannan yaron ya yi muku nisan sama da ƙasa, cana ce zuwa a kafa idan ba ku sani ba.
Shi wa kenan?
Shi ba shi Sanata, domin gwagwarmaya da ya tsayawar da ya akan kafa Kwankwasiyar, ku ba ku yi ba. Waɗanda ma suke
Ba ka da ɗan takara a birni ne a ƙaramar a jam'iyyar ka ta APC?
Ka sani cewa zaɓe na ƙanan komi na gwamnati mai ci ce da Allah mu bar wannan, kowane ɗan siyasa ya riga ya san da wannan. Ni
Mariya na gwamnati mai ci ba al'umma bane su.
Ni yanzu da ka ɗore min gindin cewa in takara a jam'iyyata ta APC, gwara ka cika min abin hawa na da mai in Tafi neman abinci na yafiye min, na dai gaya muku.
Saboda jam'iyyar ba za ta iya kai labari ba.
Saboda jam'iyyar waɗanda suka yi mata lahani su nake yaƙi da su, dole su dawo su tabbatar cewa an gyara ta. Nasiru Yusuf ya fi kowa cancanta. Ku duba irin yadda ake saka alheri da alheri, abin da ya kamata yake. Amma idan kuka ce baki da kunu za ku yi mana, muna ji muna kallo, kuma kwanan mu a hannun Ubangiji.
Sani Lawan Jingau kenan, halaliyar jam'iyyar APC.
Wanda ka san ɗan ƙaramar hukumar Gwale ne. To kuma sai ga shi ma SSA Ismaila Murtala Zawa'i, shi ma daga ƙaramar hukumar Gwale.
Ɗan ƙaramar hukumar.
Amma ya ce a ƙaramar hukumar birni da kewaye suna da hange game da wanda suke tunanin shine zai zama shugaban ƙaramar hukumar
a zaɓe mai zuwa na ƙananan hukumomi.
A madadin al'umma ƙaramar hukumar birnin Kano, ma'ana Kano Municipal kenan, wacce ta yi zarra a jihar Kano. Dama ƙaramar hukumar birni ƙaramar hukuma ce wacce ta ita ce ta haifi ƙananan hukumomin cikin birni gaba ɗaya. Duk abin da ta yi daidai ne a jihar Kano. A nan nake son amfani da wannan dama na godewa mai girma Alhaji Salim Hashim Tudun Wuzirci, wanda ya fito ya gwada cewar shi ɗa ne na injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma shi ɗa ne na gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabiru Yusuf. Domin mutanen Gwangwazo da mutanen Tudun Wuzirci da mutanen Kano Municipal mazaɓa 13 ƙananan hukumomin nan gaba ɗaya na ke da suka kewaye cikin birni suna godiya ga irin abin da Salim Hashim yayi na godewa Allah da kama azumin watan Ramadano, yanda ya fito ya girmama kokas da dattawa da iyaye na jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar birni. Haka ya girmama shugabannin jam'iyya na local gamman, ya girmama shugabannin jam'iyya na mazaɓu, ya gaishe su, ya bayyana musu cewar shi a jam'iyyar nan babu abin da zai illa ya gina ta, ya gina Kwankwaso, ya gina Abba. Wannan ya nuna mana cewar abin da ya ɗauko alheri ne, kuma Allah ya mai da ƙoƙo masaki akan manufofin da ya ɗauko a wannan ƙaramar hukuma ta birni.
To amma Zawa'i, wai ko akwai wata buƙata da ya sa a gaba ne yake binta da waɗannan abubuwa?
Gaskiya ne, akwai buƙatar da al'umma suke kiransa ya zo ya tsaya shugaban ƙaramar hukumar birni, kuma akwai 'yan takarkaru da yawa, 'yan takarkaru da yawa ma tun daga yanzu wasu sun fara janyewa, wasu sun fara sallamawa, wasu sun fara yadda Salim Hashim zai yi abin da idace a ƙaramar hukumar birni, domin ɗa ne wanda ya taimaki tsarin NNPP, ya taimaki tsarin injiniya Sagiru Koki, ya taimaki tsarin Sarki Ali Daneji, ya taimaki tsarin Sanata Rufa'i Sani Hanga, ya taimaki tsarin Abba Kabiru Yusuf. Duk abin da aka yi na nasara da shi aka yi, duk abin da ya fito ya nema daidai ne ya nema, domin jam'iyyar nan ta inganta. Yanzu idan ka duba zababben gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabiru Yusuf, ka je ka duba yanda yake yi a cikin gidan gwamnati, duk ma'aikatan gamman house, wala 'yan sanda, wala sojoji, wala civil defense, wala immigration, wala ma'aikata civil service, wala ma'aikata 'yan casual, mai girma gwamna ya fito ya ba su shinkafa, taliya, makaroni, gero, mai da kuɗi maƙudai, kowa ije iwar wala a gidansa, wanda tun da Ganduje ya zo shekara 8 ba a taɓa irin abin da injiniya Abba Kabiru ke ba. Wannan shine abin da ke nuna mana Abba ɗa ne jikan dabo, mai tausayi, mai imani, mai kulawa.
Ismaila Murtala Zawa'i kenan. Abin da zai baka mamaki, me ya shigo da 'yan ƙaramar hukumar Gwale cikin ƙaramar hukumar birni?
Wai akwai zumunci tsakanin Gwale da Birni?
Na ji wai duka babu 'yan ƙaramar hukumar birni.
Ƙaramar hukumar
Sani Lawan Jingau ɗan ƙaramar hukumar Gwale ne, Zawa'i ɗan ƙaramar hukumar Gwale.
To wai zumunci ake son a ƙara ƙullawa.
Wala Allah. Kuma gabanin mu bar ƙaramar hukumar ta Gwale, ka san tun ajiya mun kawo mai sauraro yadda ɗan majalisar jiha Honorable Abdulmajid Isa mai rigar fata ya gwangwaje ɗalibai guda 501
a yankin ƙaramar hukumar Gwale
da biya musu kuɗaɗen makaranta a makarantar management. To kuma a yayin wannan taro, idan za a tuna, kasan ya samu halartar wato baƙi da dama, ciki har da tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Farfesa Hafizu Abubakar, wanda shi ma ya yi jawabi a wannan gurin.
Wannan ƙaninmu Honorable Abdulmajid Isa Umar Mai Fata, ɗan majalisar mu mai wakiltar mu a majalisa ta jiha, muna yi masa addu'a Allah ya saka masa da alheri. Kuma Allah ya ƙara buɗa masa ƙwaƙwalwarsa da kyawawan tunani irin waɗannan tunanin. Babu wani alkhairi a rayuwa fa bacin kalma ta shahada a aiki wanda ya biyo shi neman ilimi. Domin farko mahaliccinka ya kamata ma ka san shi. Shi yasa a musulunci kalma ta farko ita ce ta neman ilimi. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Alhamdulillah, yan Kano ne mu, duk mun ga irin gwamnatoci, mun ga irin siyasun da aka yi. Yanzu dai kowa zai iya fitar da wannan ɓangare guda biyu da muke faɗa. Runduna ta ƙaunar jama'a ita ce Kwankwasiya. Ɗaya hannun na hagu runduna ta ƙaunar aljihu. Ba sai na faɗi sunansu ba, aikinsu shi faɗi sunansu ba ni na faɗa ba. Mun shekara 8 muna da wakili, amma ba mu taɓa jin labari ba. Bai da cewa bai guda 500 a makaranta guda ta koyar da sana'u. Yanzu ko wannan ya mana ya tafi ɗan uwan isa alheri ba.
A ce wannan ya zo ya mana, mun zaɓe shi ɗan majalisar jiha, ya zo cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya samu dama, ya zo ya amfanar da mutum 500. 'Ya'yanmu ga su muna kallon su, mata da maza da ƙannanmu, wasu 'ya'yan wasu ne, wasu jikokin wasu ne, wasu ƙannan wasu ne, a ƙaramar hukumar mu ta Gwale.
Tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano kenan, Farfesa Hafizu Abubakar.
Mu leƙa ƙaramar hukumar Ɗanbatta, yankin Kano ta Arewa kenan.
Wurin dattijo Alhaji Sani Garka.
To Alhaji Sani Garka a wannan karan ya shigo ne yana yaba wa sakataren gwamnatin jihar Kano, wato Dr. Baffa Bichi. Ya ce ya bayar da tallafi.
Wai ya koma NNPP ne?
Su suna cikin wata ƙungiya APC kadangaren bakin tulu.
Shi Alhaji Sani Garka?
Shi Alhaji Sani Garka.
Abin da yake tafi da ni a matsayina na sarkin yaƙin jam'iyyar Ja'in.
Baba.
Yaban gwani ya zama dole. Dole in yaba wa sakataren gwamnatin jihar Kano, Dabta Baffa Bichi, mai dattawa Baffa Bichi, mai matasa Baffa Bichi, mai 'yan dangwale Baffa Bichi, damuna baki mugunta Baffa Bichi, audigar rimi fasu kowa ya samu Baffa Bichi.
Baba, yau jam'iyyar NNPP aka tafi kenan.
Ƙwarai da gaske, wato Ja'in.
Baba.
Wato tun da azumin nan ya kama ake raba shinkafa da taliya da makaroni da sukari da geron kunu. Me za ka ce da Baffa Bichi illa ai ma addu'a? Wannan abin da yake yi, Ubangiji Allah ya saka mar da gidan aljanna. Baffa Bichi na mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Baffa Bichi na mai girma zaɓaɓɓen gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf. Baffa Bichi na mai girma mataimakin gwamnan Kano Aminu Abdulsalamu Gwarzo Santoriya ta Arewa. Baffa Bichi na kwamishinonin nan gaba ɗaya kowa na yi. Baffa Bichi na Santoriya ta Arewa. Baffa Bichi, wato wannan abubuwan ina kira da hauran kwamishinoni gaba ɗayan muku ku yi koyi da Baffa Bichi, kamar irin wannan kaɓakin arzikin da yake a cikin wannan azumi na ragewa wato 'yan Kwankwasiya raɗaɗi na
Dattijo Alhaji Sani Garka Ɗanbatta, Santoriya ta Arewa.
Gaskiya ne, mu leƙa yankin ƙaramar hukumar ko ƙananan hukumomin Wudil da Garko. Tunda batu ake na sauke kabakin alkhairi, akwai ɗan majalisar tarayya Honorable Abdulhakim Kamil Ado.
A karama kalla kenan.
Kasan ya sauke kabakin alkhairi ga al'ummar yankunan, wanda ta sa muka jiyo Muhammad Inuwa KTK Katako.
To, KTK Kuma Katako.
Katako. Yana cewa 'yan ƙaramar hukumar Wudil da Garko sun yi dacen wakili.
Ina al'ummar ƙaramar hukumar Wudil da Garko, kuna cikin alheri. Na shigo wannan fage ne domin in yabi gwarzo jajirtacce Malam Abdulhakim Kamala Ado. Ka cika gwarzo, komai ake buƙata ka yi, ka taimaki Wudil da Garko, ka taimaki dan mai karar dan mai yalo, ka jika mutane, ka jika makoshin su, mutane ka sa sun dawo hayyacin su. Al'ummar Wudil da Garko yanzu suka san ana demokaradiyya.
To wai mai kawo wannan godiya haka ba tare da an yi?
Ka duba fa, tun da ake demokaradiyya ba a taɓa raban abin alkhairi da azumi ya je a inna ake so har wannan ya kamata a bewa irin a wannan mulkin na Abdulhakim ba fa. Ka duba fa ejan fa, tun da ake a jihar Kano ba a taɓa yi wa abin da aka jebanci ejan jajirtacce wannan zai riƙe akwati kare ma mutuncinka. Duk akwatin da take Wudil da Garko, kowace da aka ɗau ejan ɗinta aka bashi buhun shinkafa da naira 5,000. Kai malam, duk shugabannin jam'iyya tun daga mazaɓa wat sai da aka ba su buhun shinkafa. Duk wannan ita yin mulki a Wudil da Garko, wala ciyaman, wala ɗan majalisar tarayya, wala ɗan majalisar jiha, bayan Allah nan fa sai da ya ɗau shinkafa katan buhu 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 ya bai shi da yaransa, a ba shi nasa, sannan a bai yaransa, a bai
mai ba tsari ne na ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi ba, an ce har shugaban jam'iyya har wasu waɗanda suka riƙe mukamai ko anya ba tsari ne na mai ƙara mai.
To yanzu kai ɗan jarida da kake faɗa wannan maganar, ina ƙungiyar marayu, ƙungiyar makafi, guragu, gajeyu, kai ba fa ɓangaren da bai taimaka ba, daga tai limamai ba kansu salawatu domin su yi mana sallah su ja mu cikin nutsuwa, ba liman yana sallah yana wasu wasan abin da za a ci a gidansa ba. Haka wa malam duk dan mai karar da dan mai yalo a Wudil da Garko sai da ya taimake su. Kai bakin aure ma suka auro da aza lokacin gama ƙananan hukumomi na Kano ta Kudu faɗi suke dama Abdulhakim a ƙananan hukumomin mu yake, dama alaran mu a ƙananan hukumomin yake. Saboda me suke faɗa wannan magana? Saboda aikin alkhairin sa ya shiga lungu da sako ba inda bai je ba. Ga ya mun dan majalisar da irabo a constituency ɗinsa kimanin sama da 5,000, banda gero banda kuɗi. Malam Abdulhakim ai mu sai dai mu ce Allah ya ji kan ajiya, Allah ya ji kan ajiya, Allah ya kai ladan kabarin ajiya.
Muhammad Inuwa KTK Katako kenan.
Daga yankin ƙananan hukumomin Wudil da Garko. A ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ita ma mun jiyo Honorable Abdulwahab Ayuba Oyoyo.
Mutumin naka kenan.
Na yaba wa ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar ta Dawakin Kudu a jam'iyyar PDP, wato Honorable Alin Dawaki, bisa yadda ya ce shi ma ya sauke tallafi ga al'ummarsa.
Wai ba mulkin shi ma.
Dole ne mu zo mu gode wa al'umma, mu gode wa jagorancin jam'iyyar PDP Dawakin Kudu Local Gamman mazaɓu 15. In ka tafi jihar Kano ka ɗauko PDP ta gidan babanmu Ambasada Aminu Wali, ka taho Dawakin Kudu ka ɗauko babanmu Alhaji Sulemani Abdullahi, Allah isaka musu da alkhairi. Ina ya haya na Rimi wanda yake a mazaɓar Yankatsare, ina Isiyaku Bulak wanda yake a mazaɓar Zogarawa, ina MD mai Musuleta, ina Sani Adamu Gano wanda yake a jam'iyyar PDP, ina Alhaji Ibnu Mala Ibnu, aikin ku yayi kyau. Ibnu Alasan, ku ci gaba da riko da PDP. Wannan aikin da kuka kirawo mazaɓu 15, Alhaji Ali, Alin Dawaki, Ali na matasa, Ali mai jama'a. Yau ga Alin Dawaki ya raba taliya, ya raba shinkafa, ya raba atamfofi, ya raba kuɗaɗe. Irin wannan al'ummar da suka haulayi sama da mutum 2,666 suka karɓi kaya. Allah isaka wa Alin Dawaki da alkhairi, Allah ya ji kan kakanka Alhaji Habu, Allah ya ƙara wa Alhaji Aminu lafiya, Allah ya ƙara arzikinka. Shugabancin jam'iyya, musamman 'yan midiya irin su Baban Gogo a gidan Alin Dawaki, babu abin da zamu ce da ku sai godiya. Ni Abdul Wahab Ayuba Oyoyo Baba, duk mutumin da ya buɗe hannunsa ya taimaki al'umma a watan azumi mai alfarma, wallahi dole mu yaba masa. Wanda ko zama mai hannun jarirai sai mu gaya masa Allah raka taki gona. Mu dole ne mu faɗi gaskiya, mu faɗi al'umma, mu faɗi halin da ake ciki. Tayin a fito a taimaki jama'a. Dawakin Kudu.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan.
Ɗan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. A ƙaramar hukumar Birni mun jiyo ƙungiyar nan ta Idaniyar Abba Gida Gida.
Wato Abdul ɗan Mama Kwamanda.
Wanda ke shugabantar wannan ƙungiya da ke cewa a wannan karan ƙungiyar dole ta yaba wa Honorable Sarki Aliyu Daneji, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar, domin ya sauke gabakin alkhairi.
A matsayina na shugaban ƙungiyar Idaniyar Abba, mai girma gwamnan jihar Kano fatan alkhairi, fatan a azumi lafiya, Allah ya sa a sha ruwa lafiya. Sannan ya yi godiya ga ɗan majalisar mu na jiha na Kano Municipal, Sarki Aliyu Daneji, da irin ɗawainiya da yake da mutane da tiritiri da yake yi tun kafin azumin nan da cikin azumin nan. Ya yi rabon motoci, ya yi rabon kayan abinci, ya yi rabon kuɗi ga al'umma, wanda mu abin kamar sabo yake a wurin mu yan municipal, duba da cewar duk baya da aka yi mu ba mu ga wannan irin tagomashi na arziki da yake fita a wannan kujera ba. Kawai dai mun san muna da kujera ta ɗan majalisar jiha, amma ba mu san da me da me ake ba. Sai yanzu Allah ya kaddara muka samu dama, muka samu dan halak wanda yake taimaka jama'a a wannan kujera.
A ce aikin ɗan majalisa daman ya zo ya raba empowerment.
A to ai abu abin da zaka lura da shi, to na baya sun raba ne. Kujera ce fa kawai da mu ta majalisar jiha a municipal, amma ba ta da wata rana, mu ba mu san amfanin ta ba sai yanzu muke sani.
Abinda kuka tura shi yake.
To ai ko ma me muka tura shi yana yi. Menene majalisa ce yana cikin ta. Duk abin da ake yi na alkhairi a jihar Kano wanda zai a bujuro da shi majalisa ta sa Aliyu gwamna yayi na alkhairi da shi ake yi. Sannan ya zo yana taimakawa mutane ta kowace fuska. Abun da zai baka mamaki shine ai mu a tunaninmu bai kai matakin da zai raba wata mota ba, amma ya zo yanzu yake raba irin waɗannan motoci wanda ba ƙananan motoci ba ne, kuma ga halattattun 'yan jam'iyya. Duk abin da Sarki Aliyu zai yi za ka ga mabukaci ike ba wanda ya cancanta ibawa.
An ce iya iko iko kuke raba.
To ai duk haka ne ma duk daidai ne, amma kuma ai duk wanda zai faɗa haka sai dai ya faɗi san ransa da san zuciyarsa, abba cewar wai iya ya mu ya mu. Ai abin da aka yi a wannan azumin Allah ya saka. Shine ma nake so in sake kira ga Injiniya Sagiru Koki. Hakika wannan karan kayi abin da ya kamata, mu yaba ma kayi abin da ya kamata. Muna kuma roƙon Allah ya sa ka ɗore da haka, a ci gaba da taimaka al'umma. Mu dama shine manufar wannan ƙungiya tamu. In an yi za fa mu faɗa an yi, in ba ai ba za mu faɗa ba ai ba a gyara. Muna kuma roƙon na baya ma da su taso su gyara, a yi wannan abun kowa a taimaki jama'a. Ba Abba kawai za a sa ido a ce lalle shine kadai zai yi wannan abu ba, especially cikin wannan wata na Ramadan, wata ne na neman lada. In kayi dan Allah kai shine kawai lissafi.
Shugaban ƙungiyar Idaniyar Abba Gida Gida kenan, Abdul ɗan Mama Kwamanda.
Mu leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso tare da ɗaukar kalaman shugaban ƙungiyar nan ta Intellectual Kwankwasiya Amana, Wato Umar Buhari Muhammad, lakabin coach, Sabuwar Gandu.
Wanda ya shigo yana yaba wa kantoma ƙaramar hukumar Kumbotso, wato Honorable Kabiru Zawaciki.
Da farko muna godiya ga Allah, kuma muna gode wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa yadda suka ɗora ƙwarya a gurbinta da yadda aka mana kantoma Kabiru Hussein Zawaciki. Wannan kantoma, kamar yadda ka sani, gaskiya inda duka haka kantomomi suke a jihar Kano, to da sai mu ce gabaki ɗaya kawai kantomomi su riƙe Kano gabaki. Mu a ƙungiyar mu ta Intellectual Generation Association, a jiya mun kai masa ziyara, mun zauna da shi, kuma a yadda ya karɓe mu, kuma yadda muka ga sakatariya, mutane kowa ana shigowa yana sauraron jama'a ba girman kai, kowa ya zo za a saurare shi kuma za a ji ƙudurinsa, za a ji abubuwan da yake tafi da shi. To irin waɗannan mutane su aka rasa, kuma gashi mun same su a Kwankwaso.
Amma fa kar watakila Malam Bahaushe ce kayi riga malam masallaci, duba da tun ba a fara cin Talata da Laraba ba ku zo kuna yabo ga misali.
To ai ka san shi yanayi shi yake, idan ka duba mu a yanzu a Kumbotso, wannan kantoma Kabiru Zawaciki, babu abin da zamu ce wa Allah sai godiya. Daga shigarsa ofis tun yanzu matasa kowa ka gani za ka ga duk wata buƙatu da na unguwanni ana ta bi, ana ta dudduba yadda za a bullo wa ƙaramar hukumar Kumbotso. Wannan shi yake tabbatar mana cewa mutumin nan da gaske zo kuma aiki ne a zuciyarsa, sanda ya samu jajirtattun ma'aikata irin su Alhaji Akibu Isa Murtala Ja'oji, wanda shine sakatare na local government, kuma alhamdulillahi yana ba shi haɗin kai yadda ya kamata, suna aiki tare. Kuma sannan ga community councilor shi ma Honorable Hatimu, wanda shi ma kuma mutum ne wanda yake jajirtacce, alhamdulillahi irin ƙoƙarin da yake yi wajen ganin cewa ya ba wa shi kansa ciyaman haɗin kai yadda za a tafi.
Kuna ganin kwalliya za ta biya kuɗin su?
A insha Allah, mu a ƙungiyar intellectual, in dai kaga mun zo mun yi magana a kanka, in dai intellectual ta zo ta yi magana, to abin da ya faru ne. Kullum mu a ƙungiyar mu ta intellectual ƙoƙarin da muke shine mu haskawa mai girma gwamna abubuwan da suke na daidai, inda kuma aka yi kuskure mu zo mu gaya ma mai girma gwamna domin a gyara. Shi yasa ko ziyarar da muka kai da jagoran wannan tafiya tamu Alhaji Abdullahi Dawa BC, mun ga abubuwa da dama wanda shi kansa jagoran Alhaji Abdullahi Dawa BC ya yaba ƙwarai da gaske yadda kantoma Kabiru Zawaciki yake tafi da harkokin wannan local government. Alhamdulillah, sai san barka.
Umar Buhari Muhammad kenan, lakabin coach, shugaban ƙungiyar Intellectual Kwankwasiya Amana a ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma ƙungiya ce da ke wato duba ɓangarori daban-daban domin ganin cewa ƙaramar hukumar Kumbotso ta samu ci gaba.
Ta samu tagomashin da ya dace.
Gaskiya ne, mu leƙa ƙaramar hukumar Gaya.
Na'am.
Tare da ɗaukar kalaman ɗan masani Lawan Sofa Gaya.
Lawan Sofa Gaya, dattijo ba?
Ya ce daga zuwan kantoman ƙaramar hukumar ta Gaya kenan, jam'iyyar NNPP ta ɗauki saiti.
Komai ba ƙorafe-ƙorafe.
Ya ce ba sauran ƙorafi.
To mu je mu ji shi.
Alhamdulillahi, Allah mun gode ma. Yau jam'iyyar NNPP ta ƙaramar hukumar Gaya ta haɗu kaf, kanta ya kammala guri ɗaya kirinkici kif, ba wani ɓangare, ba wani zagaye-zagaye, ba wani kumbiya-kumbiya, jam'iyya ta haɗu. Wannan shugaban ƙaramar hukuma jagora za ka kawo ka wannan kantoma, kayi namijin ƙoƙari da ka zo ka kirawo ka haɗa wannan taro aka yi a ƙarƙashin shugabancinka Alhaji Abubakar Jazuli, mun gode ma ƙwarai da gaske. Daman wannan harka ba sabuwa ce kai, ta gado ce, saboda haka an aje ƙwarya a gurbinta. Kuma jagora ko kuma shi shugaban kokas Alhaji Ado Aminu da ka haɗa wannan taro, mu ne maka godiya ƙwarai da gaske. Kuma do Allah do Annabi, irin wannan tarika da aka fara, Allah ya sa laya ta kirfi. Duk da jagoran jam'iyyar na karamar hukumar Gaya Kwarkwa Sani bai samu damar zuwa ba, amma dai muna tabbatarwa da al'ummar karamar hukumar Gaya cewa jam'iyyar NNPP yanzu kanta haɗe yake, tafiya ce belt, ba kwana ba gargada ba tsallaka gada ba komai. Saboda haka mun zo mu ba wa wannan gwamnati ta karamar hukuma haɗin kai da goyon baya domin su gudanar da ayyuka masu amfani yadda Kwankwasiya ta saba. Don tun daga jiyan ma shi shugaban karamar hukumar ya yi alkawarin zai gyara dukkanin famfuna mazaɓin nan guda 10 kaf, kuma ya yi alkawarin zai je duk inda zai je, ofis ne, Abuja ne, Kano ne, kwamishina ne, MD ne na water board, duk inda zai taɓa har mai girma gwamna, don kautar da matsalar ruwan Hukumar Gaya ya yi wannan alkawari, kuma mun gode masa, mune masa fatan Allah ya bashi iko. Kuma sauran abubuwa ya ce 'yan jam'iyya kowa ije ya kwanta ya huta, za a yi yayyafa, za a jiƙa makogoro, za a kurkuro mu, za a sharɓuro mu, duk inda ba a tani za a yi wannan jam'iyyar ta NPP in Allah ya yarda. Muna godiya ga sauran al'umma da suke wannan jagorori da wannan shugabanni. Allah ya ƙara haɗa mana kan jam'iyya. Ni Lawan Sofe ɗan masanin gida da tabbatar da za mu ba da gudunmawa duk irin wanda za mu bayar domin samun nasarar wannan gwamnati, domin samun nasarar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin samun nasarar Abba Kabiru Yusuf, domin samun nasarar Kawu Abdulrahman Sumaila, domin samun nasarar Dr. Gali Mustapha Tijjani, domin samun nasarar wannan kantoma na karamar hukuma. Mun gode ƙwarai da gaske, kowa ya ba da haɗin kai, kowa ya saita, kowa ya.
Dattijo Lawan Sofa Gaya kenan.
Shine fa jagoran matasa.
To ai ka san in aka ce mutum dattijo da kimarsa kenan.
Dattijo Lawan Sofa Gaya kenan, jagoran matasa masu kawo sauyi a yankin Kano ta Kudu.
Gaskiya ne.
Ina ga kuma da wannan ne ya kamata mu sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, a yi saurin lafiya.
To a madadin shi kansa Abba Ibrahim Lafazi da muka kasance tare da shi, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na da lafiyan Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Jayan nake cewa da fatan za mu kasance lafiya.